To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana, amma da farko ga muhimman kanunsu. 'Yan sanda sun damƙe matashin da ya sace wa malamar makaranta kuɗin sallamar aiki a jihar Katsina. Aisha Buhari ta ziyarci Abdulaziz Yari a gidansa a Abuja. Buhari ya yi magana da shugaban ƙasar da aka yi yunƙurin kifar da gwamnatinsa. Daga ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar an kama mutumin da ya iƙirarin annabta a Lebanon. To yanzu kuma ga cikakkun labaran, ni ne Ashiru Lol na goma. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta yi nasarar cafke matashi Aliyu Abdullahi ɗan shekara 22 a duniya da ya shahara wajen kwashewa mutane kuɗaɗe ta hanyar amfani da ATM. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Katsina SP Gambo Isa ya bayyana cewa Aliyu, mazaunin kasuwar mata a garin Funtua, ya ƙware da yaudarar mutane masu buƙatar taimako idan za su cire kuɗi ta hanyar na'ura, wato ta hanyar na'urar ATM, inda yake canza musu shi, daga baya ya kwashe sauran kuɗin da ke cikin asusun ajiyarsu. Har yau wato har ya taɓa yin nasarar wawushe kuɗin sallamar aiki na garatuti na wata malamar makaranta wadda wato ta kwashe tsawon shekaru 30 tana aiki har naira miliyan 1.800. A yanzu haka dai ana ci gaba da binciken Aliyu a hukumar 'yan sanda ta jihar Katsina. Idan kuma aka kammala, za a gabatar da shi a gaban kotu, in ji wato Gambo Isa. Uwar gidan shugaban Najeriya Hajiya Aisha Buhari ta kai wa tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan takarar kujerar shugabancin jam'iyyar APC ta ƙasar ziyarar dubiya bisa targaɗin da ya samu a ƙafarsa. Aisha Buhari ta kai wannan ziyarar ne a ranar Talata a gidansa da ke gundumar Maitama, babban birnin tarayya Abuja. A yayin wannan ziyarar, uwar gidan shugaban ƙasar ta samu wato tarba daga gwamnan jihar Ekiti Kayode Fayemi da tsohon shugaban majalisar dattawan Najeriya Abubakar Bukola Saraki, tare da kuma Hajiya Asma'u Abdulaziz Yari, uwar gida ga tsohon gwamnan na Zamfara. To sai dai ga dukkan alamu wannan ziyara ta uwar gidan shugaban ƙasar ka iya zama wani babi na muhawara, musamman ganin yadda zaɓen shugabannin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ke ƙara karatowa, kuma Abdulaziz Yari na daga cikin nasahun gaba da ke neman kujerar shugabancin jam'iyyar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya yi magana da wato takwaransa na Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo, wanda sojoji suka yi yunƙurin hamɓarar da gwamnatinsa. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook wanda ya haɗa da hotonsa da shugaban na Guinea Bissau suna gaisawa, Shugaba Buhari ya ce, "Na yi matuƙar farin ciki da na ji daga gare shi cewa an shawo kan matsalar kuma komai ƙalau, al'amura sun koma yadda suke daidai a ƙasar." Shugaban na Najeriya ya ƙara da cewa ya wato ya taya shi murnar tsallake juyin mulki, ya kuma yaba wa dakarun ƙasar masu biyayya wato kan kishin ƙasa da ya ce sun nuna abin da ya kai wato akan ƙoƙarin da suka nuna abin da ya kai su ga samun nasara kan sojojin da suka yi tawaye. Buhari ya ce yunkurin juyin mulkin a Guinea Bissau abu ne da za a iya Allah wadai da shi da gaba wato gaba ɗaya. Ya kuma yi alƙawarin cewa 'yan ƙasar ta Guinea Bissau da kuma gwamnatin Embalo za su ci gaba da wato cin moriya da kuma samun goyon bayan gwamnati da al'ummar Najeriya. To a ƙasashen na ƙetare kuma, hukumomi a Lebanon sun kama wani mutum da ya ikirarin cewa shi annabi ne da Ubangiji ya aiko da saƙo zuwa ga al'umma. Nashat Munza ya fito a wani bidiyo riƙe da wani wato kwagiri ko sandar katako a hannunsa da wani zane-zanen fenti a goshinsa, inda yake cewa Ubangiji ya aiko shi zuwa ga mutane don ya isar musu da saƙo. Haka kuma ya riƙa kalaman ɓatanci ga wato ga wata ƙasa ƙawar Lebanon ɗin Wadda ake kyautata zaton Masar ce. Ba a dai gane ainihin mutumin da kuma ƙasarsa ba, ko da yake akwai rahotanni da ke cewa Nashat makaɗi ne da ya taɓa aiki a wani gidan caca da ke ƙasar ta Lebanon. Shugabannin addinai a ƙasar sun yi kira ga hukumomi da su ɗauki mataki a kansa. To, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin labaran Fara'a TV na wannan rana. A madadin jami'an da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.